Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki daya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allah a bidiyon mu na yau zamu fara gabatar da wani sabon series wanda ya kunshi wato ainihin bash programming ko kuma mu ce bash scripting, okay? So ga wanda ba san bash ba kuma suna koyan programming, wanda suke amfani da Termux, suke amfani da Kali Linux terminal, okay? So wannan environment ɗin da kuke ciki, wannan shi ake kira da bash, okay? So bash ya kasance command processor ne wanda yake baka daman kai running wato ainihin commands wanda za su baka maybe su kai ga aiwatar da yin wani abu, okay? So da dama ga a cikin Kali Linux mu ko kuma a cikin Termux muna shigar da commands kamar irin su ls, irin su cd, change directory kenan, irin su pwd. So duk wayannan commands ɗin da muke iya shigarwa, muna iya shigar da su ne sakamakon muna aiki da bash, okay? So bash ya kasance zaka iya creating new file, sannan ka bayar da wayansu commands, maybe wayansu jeren gen instruction ko kuma syntax ko kuma yanayin yadda kake so abubuwa su kasance, sannan ka aiwatar da shi. Wannan shi ake kira da shell script, okay? So yawancin bash ya kasance yana running ne a Unix like operating system ko mu ce Linux operating system, kamar Android. Kun san cewa Android ta ma Linux operating system ce, okay? Na'am, so baya ga haka akwai abubuwa da dama da ya kamata mu sani. Mun ce bash ya kasance kamar programming ne, yana da irin su variable, yana da data types, yana da conditional statement, yana da wato ainihin functions, okay, da kuma yadda zaka iya maybe creating abubuwa da dama, okay? Sannan amfanin bash shine bash ya kasance ana iya amfani da shi ta fanni daban-daban wanda ya shafi irin su automation, okay? Bash ya kasance shi ma mai ƙarfi ne in the case of scripting. In terms of Python da bash, bash yana da ƙarfi matuƙa, okay? Sai dai kawai matsalan bash shine baya iya ɗaukan wayansu complex calculation, okay? So ya kasance yana iya wato ainihin yin calculation amma ba mai nauyi ba, kamar yadda Python zai ɗauki calculation mai nauyi, bash baya iya ɗaukan wato ainihin calculation mai nauyi, okay? So kada na cika ku da surutu, abin da zamu yi shine zamu je mu buɗe Git Bash namu a Windows operating system. Idan baka san da aka nemo Git Bash ba, kamar yadda ke gani, gashi ina da Git Bash ana. Zaka iya zuwa a cikin Google kai tsaye a cikin kwamfutan ka, ka rubuta Git Bash, sannan ka yi downloading din shi, ka installing din shi, za ka gan shi, ko kuma ka zo ka yi searching din shi ta hanyar amfani da Windows key, sannan ka rubuta wato ainihin Git Bash, okay? Git Bash haka, sai ka danna enter, zai buɗe ma kai tsaye, okay? Now, so ga wanda kuma suke amfani da waya, za ku iya amfani da wato ainihin Kali Linux, wato ainihin Termux, ko gafarce ni, za ku iya amfani da Termux. Hasali duk abin da zamu yi a cikin wannan bidiyon, za ku iya amfani da Termux ɗinku domin ku aiwatar da abin da muke yi, okay? Now, so abu na farko da zamu yi shine wato ainihin na yi creating folder mai suna bash script. Yanzu a duk in na rubuta pwd, command ne na Linux, so ina danna enter za ku ga cewa ya executing duk da ina cikin Windows operating system. Sakamakon wannan ana kiran shi da Git Bash, okay? So ya ce ina cikin C drive, user, cyber exploit, desktop, YouTube, sannan muna cikin wata folder ta bash scripting, okay? Bari na tabbatar muku da haka ta hanyar shiga YouTube, okay? Muna cikin bash scripting, sannan ba mu da wani abu anan. So yanzu muna cikin wannan folder, okay? So now, so domin mu creating wato ainihin file, za mu yi amfani da wato ainihin touch command, okay? Touch mun ce command ne wanda yake baka daman iya creating sabon file a cikin wato ainihin terminal naka, okay? Now, so abin da zamu shi na mu ce touch test.sh, okay? Abin da yasa muke amfani da .sh, kamar yadda kuka sani, Python yana amfani da .py a ƙarshe, extension name din shi kenan. Misali kamar HTML code ya kasance yana da .html, misali kamar C programming yana da .c extension. So haka zalika bash shi ma yana da wato ainihin .sh, okay? So bash yana nufin Bourne Again shell. Ku dan gafarce ni, na manta ban faɗa muku wannan ba, Bourne Again shell, okay? So akwai bambancin bash da kuma shell scripting, okay? Bash shine ainihin terminal din da kamar yadda yanzu aka muna cikin bash ne, okay? So wannan command din da muka shigar na touch zai yi running a cikin bash terminal ɗin mu ne, okay? So what if muka modifying, ko mu ce muka ɗauki duka wannan command ɗin muka sa shi a cikin wani file, ta hanyar da in muka executing wannan file ɗin ya kasance ya mana running wannan command ɗin? Wannan shi ake kira da shell scripting, okay? So kada na cika kusa surutu, bari mu danna enter. Yanzu muka ls, za ku ga cewa muna test.sh, okay? So za mu yi clear ls, muna test.sh, okay? So abin da za mu yi shine za mu yi amfani da code editor ko mu ce text editor wajen.
Sarrafa wato ainihin wannan file ɗin da muka yi creating. So inda za mu yi amfani da nano. Okay, so idan baka san meye nano ba, ga wanda suke amfani da Linux, ba sai kun yi installing ɗin shi ba. Okay, terminal ɗin ku kai tsaye ta zo da nano. Ga wanda kuma suke amfani da Termux, abin da za ku yi shine za ku ce pkg install nano. Okay, za ku ce pkg install wato ainihin nano haka. Okay, mun ce nano text editor ne wanda yake baka daman ka rubuta text. Na so za mu ce nano, za mu kira wancan file ɗin test.sh, za mu danna enter. Okay, za ga cewa environment ɗinmu ya buɗe mana wani sabon text editor inda za mu iya shigar da koma menene, okay, a duk lokacin da muke so. Wannan shi ake kira da nano. Okay, so yanzu muna ƙoƙari mu sarrafa wato ainihin test script namu ne .sh, inda bash ya kasance yana farawa da ko ce za ka yi identifying interpreter din da kake so ka yi amfani da ita. Okay, kamar yadda maybe kana so ka yi running din Python file a cikin terminal ko Termux ɗinka, abin da za ka yi na farko shine za ka yi specifying din interpreter din da kake so ka yi amfani da ita, sannan sunan file ɗin. Misali, kana so ka yi running wani Python file wanda ake kiran shi da main.py. So abin da zaka yi, zaka ce python main.py. Python shine interpreter ɗinka, sannan kuma main.py shine wato ainihin file ɗin da kake so kai running, ko in ce kai executing. Okay, haka zalika bash shi ma yana da wannan interpreter ɗin. Layi na farko da ake rubuta a bash shine zaka yi specifying interpreter ɗin da kake so kai amfani da shi. Okay, so a nan za mu yi amfani da wani abu da ake kira da shebang. Okay, za mu ce wato ainihin hash, sannan exclamation mark, za mu ce slash bin slash wato ainihin bash. Wannan path ne wanda wato ainihin yake specifying inda bash interpreter yake a cikin bin. Okay, so in ka ga dama za ka iya barin shi a bin bash ko kuma ka ce wato ainihin bin sh, duk ɗaya ne, kowanne kai daidai ne. Okay, so mu za mu bar shi a bin bash. Okay, so wannan shine interpreter ɗin da muke so mu amfani da shi a cikin code ɗin mu. Okay, so now, so abu na farko da ya kamata mu yi shine a first hello world program da ake rubutawa a kowane programming language. Haka zalika za mu iya yi wannan ta hanyar amfani da bash. Okay, so abin da za mu yi shine za mu yi amfani da echo command. Okay, so kamar yadda kuka sani, echo kamar a Python ne mu ce print, ya nuna mana, ya bayyana mana, ko kuma it should display. Okay, za mu ce echo, sannan mu sa quotation, za mu ce hello world. Okay, echo hello world. Okay, za mu danna enter. So yanzu domin mu fita a cikin nano, za mu danna control X, sannan ya ce mi saving, za mu danna Y, za mu danna enter. Okay, yanzu muka yi ls, za ku ga cewa muna test.sh. So domin kai running wato ainihin shell script, abin da za ka yi shine za ka iya running din shi ta hanya biyu. Na farko, in ma ka ce bash, sannan ka kira sunan file din test.sh. Okay, sannan ka danna enter, za ku ga cewa program ɗinmu ya riga da yayi running, ko script ɗinmu ya riga da yayi running, inda ya bayyana mana hello world. Okay, so wannan shine hanya ta farko wajen running sh script. Hanya ta biyu shine ta hanyar amfani da dot slash sannan sunan file ɗin, inda muka ce dot shine yana nufin a current working directory in this folder, a wannan location ɗin da muke ciki, ya muna running ɗin wato ainihin test.sh. Okay, yanzu muka danna enter, za ku ga still ya bayyana mana da hello world. Wannan shi ake kira da bash. Okay, so za mu yi clear, za mu yi ls, still muna da wato ainihin test.sh. Maybe kai in kai running, ga wanda suke amfani da Termux ko kuma terminal na Kali Linux, in kuka yi running za ku ga yana sa muku error. Hakan yana faruwa ne sakamakon ba ku yi marking din shi as executable ba. Yanzu kuka yi ls -la, za ku iya maybe a nan wajen za ku ga cewa babu x ɗin nan, babu wannan x din, sannan babu wannan x ta group, sannan kuma babu x ta everyone. Okay, babu x na user, babu x na group, babu x na kowa da kowa. Okay, so wannan kenan. So abin da zaka yi shine zaka yi changing executable, zaka yi changing permission ɗin nan. So zaka yi amfani da chmod, bi ma'ana change mode, sannan aka ce plus x domin ka canja wato ainihin file din ne koma executable, sai ka rubuta sunan wato ainihin file din. Okay, yanzu ka danna enter, babu abin da yayi. In kai clear, kai ls, maybe a Kali Linux ko kuma a terminal a Termux, za ku ga cewa canza kala ya koma blue ko kuma yellow ko kuma green ko kuma wato ainihin wani kala na daban. Hakan yana nufin wato ainihin ya koma executable. So yanzu ka danna dot slash, ka kira sunan wannan file din, ka danna enter, za ga cewa ya ma running program ɗinka successful. Okay, ko kuma ka ce bash, okay, ce bash test.sh, ka danna enter, hello ya bayyana.
Okay, so now, so insha Allah duka duka da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon, inda muna sa rai da insha Allah bidiyon nan zai kasance series ne. Wannan shine bidiyo na ɗaya daga ciki. Zamu zo mu tattauna game da variables a cikin Bash, mu tattauna game da comment, mu tattauna game da conditional statement, functions, okay, da sauransu, operators, duk zamu zo mu ga wa'annan abubuwan kamar yadda muka yi wa Python. Okay, now, so insha Allah da wannan zamu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.